Wannan wata kada mu bari haka, mu tashi mu tsaya, mu yi ƙiyamun layl, mu karanta Ƙur'ani, mu yi kyauta, mu ba da buɗe baki, mu dinga zuwa wajen nasiha, wajen tafsiri, duk inda ana samun lada mu sa kanmu domin mu samu lada, mu samu yardan Allah. Kuma duk inda an ce kada ka yi magana, in ka yi magana zai maka matsala a azuminka, to ka yi shiru, ka kama ƙur'aninka. Idan kuma ba ka iya karanta ƙur'ani, to ka fara istighfarinka ko hailalanka ko zikirinka ko duk abin da dai za ka iya na lada, to ka yi sa ka samu kusanci wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yana cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun ma bainahunna majtunibatil kaba'ir. Tsakanin sallah da sallah, tsakanin in kin yi ko in kai azhar, tsakanin azhar da la'asar, tsakanin la'asar da magariba, tsakanin magariba da isha'i, tsakanin isha'i da asba, tsakanin asba da sallan azhar, wannan sallolin tsakaninsu idan ka yi su daidai kamar yadda shari'a ta kafa a yi su, to Allah zai gafarta maka tsakanin nan. In ka yi sallan azhar kafin la'asar, Allah zai yafe maka ƙananan zunubanka. In ka yi sallah tsakanin la'asar zuwa magariba, Allah zai yafe maka zunubanka. In ka yi sallah tsakanin magariba zuwa isha'i, Allah zai yafe maka zunubanka. In ka yi sallah tsakanin isha'i zuwa asba, Allah zai gafarta maka zunubanka. In ka yi sallah tsakanin asba zuwa azhar, Allah zai yafe maka, amma ƙananan zunubai, ba manya ba ne. Wal juma'atu ila al juma'a, idan ka zo kai sallan juma'a, ka halarci sallan juma'a, to a tsakanin wannan sallan juma'a zuwa wancan sati, Allah zai gafarta maka zunubanka. Sa'annan wa ramadanu ila ramadana, idan kai azumin watan ramadana, tsakanin wannan watan zuwa wata mai zuwa, to Allah zai gafarta maka zunubanka. Mukaffiratun ma bainahunna, menene ya ce? Majtunibatil kaba'ir, idan ka gudu wa manya-manyan zunubin. Amma sai baka saba wannan manya-manyan zunubin fa, ƙanana ƙanana to Allah zai yafe ma, amma manya-manya suna da dokokin yafiya. Ashirku billah, kai shirka wa Allah, manyan zunubi ne. Lokacin yaƙi, ana cikin yaƙi, ka zub da makaminka ka gudu, manyan zunubi ne. Ka ga mace tana da miji, tana da aurenta, sai ka zarge ta da zina, kuma ita ba ta aikatawa, manyan zunubi ne. Ƙarya manyan zunubi ne. Zina manyan zunubi ne. Shan giya manyan, suna da yawa daga cikinsu manya-manya, sai ka bar wannan manya-manyan zunubin, ƙanana kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe maka. Kamar misali, kai sata kayan mutum, wannan mutumin ya rasu, kai ma ka rasu, to ran tashin alƙiyama sai an azabta ka, sai ka kawo wannan kayan. To ka sata kayan mutum, idan ka sata kayan mutum ka je ka cinye ba da izininsa ba, sai ka yi azumi sai ka ce za a yafe maka, sai ka yi sallah ka ce za a yafe maka. A'a, daga manya-manyan zulube sai ka je wa mutumin da wannan kayan, ka sa masa kayan a hannunsa, wane e, a rana kaza, a lokaci kaza, a kaza, ni ne na ɗauke kayanka, wace e, ranan bikin wace a watan kaza, kin tafi da jakanki, ni na cire na ɗauko gold naki ko na ɗauko handset naki, don Allah ki yafe ni. Idan ka kawo kayan, falillahil hamd. Idan kuma ta ce miki na yafe ki, to ta yafe ki. Idan ta bar duniya kina duniya, to kin banu.
Duk mutumin da kai sata ko ka aje masa sharri wanda shi baya yi, mutumin nan ya bar duniya, wallahi ka banu. Domin shi Allah in ka roƙe sa ka yi kuka, ghafur wa rahim, zai iya gafarta maka, amma tsakaninka da ɗan adam fa sai ya yafe maka. Kai kana ganin kamar ghiba, kamar ƙiban da ana yi, ka ci naman mutum, mutum ya zo kuna hira yana tashiwa sai ku kama ku ci naman shi, ku masa zagin da bai yi ba. Shi baya nan, Allah sai yana nan. Wallahi Allah zai ƙone karan tashin alƙiyama in baka tuba ba. Cin naman mutum haramun ne, annamimanci haramun ne. Wato kai fitinanne ne, ka ɗau magana daga wannan ka kawo a wannan, ka ɗau magana daga wannan ka kawo ma wannan. To idan wata ƙawarki ko kuma wani abokinka ya kawo maka wani zancen ƙarya akan wani, gobe shi zai ɗau naka kuma ya kai a wani. Shi ne kawai kama tudinu tudan. Duk idan ka saurare sa yau ya kama ƙarya, domin ita kunne da zuciya kamar tafiyansu haka ne. In ka zo kai magana, kunne za ta ji sai ta kai wa zuciya, sai zuciya ta fara me, ta fara waswasi da magana. In ta ɗauka to ya riga ya zo na, ya riga ya zo na gaba ɗaya. Dalili shine menene? Duk lokacin da hannu da ƙafa da ido da kunne da ƙafa dukkansu gaba ɗaya, to mai control ɗinsu su waye? Mai control ɗinsu shine zuciya. Domin menene? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa a cikin jikin bani Adam, ɗan Adam, akwai wani abu ana kiransa mudgha. Inna fil jasadi mudgha. A cikin jikin kowane ɗan Adam akwai wata tsoka. Idza fasadat, in tsokan nan ta bujire, fasadal jasadu kullu, duka jikin zai bujire. Wa idza salahat, idan wannan tsoka ta zama tana da kyau, to duka jiki zai zama yana da kyau. Yace ala wahiyal qalb, shine zuciya. Dalili, ba zai yi mutum yayi sata ba, ba zai yi kafanka ka ɗauka ka je ka hau keke napep ka saci waya ba, sai in zuciya ta ansa kafa za ta fara tafiya. Idan ka ga abun sata, ido in ta fara gani da ta zura haka, zuciya zai fara waswasi a ciki, in ɗauka ko kar in ɗauka. Yayin da zuciya ta fara waswasi ka ɗauka, sa'an nan ƙafan zuciyan ta ansa, sai ƙafan ta tafi. Me yasa ba zan tafi ba? Sai ta tafi. Idan ta tafi kusa da wannan handset da kana so ka sata, zuciyan ne za ta yi waswasin cewa ka mika hannunka ko ki mika hannunki ki ɗauka mana. Kun ga control ɗin a wajen waye? A wajen zuciya. Duka wani ababen in ya ɓace, zuciya ne. Ran tashin alƙiyama, da ƙafan da idon da kunne da hannun gaba ɗaya za su ce, a mu zuciya ne ta samu wannan abu, in ba zuciya ba ai ba za mu aikata ba. A tambayi kafa, me ya kai ki waje kaza kaza kin aikata abun da bai dace ba? Kafan za ta ce, a zuciya ne ta gaya min. To hannu, me ya kai ki ɗaukan wannan abun? Zuciya ne ta raya min. Ido, me ya kai ka har gani ka aikata kaza? Ji, duka a ƙarshe shine hadisin ya nuna a cikin jikin kowa akwai zuciya. Wannan zuciyan kamar tsoka ce. Idan ta zama mai kyau ne, to duka tsatsan jikinka zai zama yana da kyau. In kuma ta bujire, duka tsatsan jikinka zai bujire. Ala wahiya mai alqalb. Ala wa inna fil jasadi mudgha, idha salahat salaha al jasadu kullu, wa idha fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya mai alqalb. Allah ka sa cikin zukatanmu kyakkyawa.
Allah ka sa mu aikata aikin alheri a zukatanmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyanmu. Allah ka sa biyayyen da za mu maka da kuma duk ababen da ka ce mana mu bi, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu mu aikata duk abun alheri. In zuciyarmu za ta aikata abun da bai dace ba, Allah ka kare mu. Shine addu'a ba ku ji ana cewa ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik, ka tabbatar da zukatanmu akan me? Akan addininka. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'atik, ka tabbatar da zuciyarmu akan me? Akan biyayyanka, biyayyan Allah. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yana cewa a daure da wannan hadisin da muka karanta, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk mutumin da yayi azumi, domin azumin da kai ba dan kowa ba, kayi imani wannan azumi kayi shi domin Allah ne, imanan billah wa tasdiqan billah, kayi wannan azumi domin kayi imani kuma kana gaskata Allah subhanahu wata'ala cewa shine zai baka ladan wannan azumi, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Allah zai gafarta maka duk abin da ka aikata, duk abin da ka aikata na gaban duk Allah zai gafarta maka. Wani hadisi kuma yana cewa man sama man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk mutumin da yayi tsayuwa, wato qiyamul layl, kana nafila, kana qiyamul layl, kana tahajjud, kana duk abin da ya dace, ka tsaye da dare, to shi wannan da ka yi sa domin waye? Domin Allah subhanahu wa ta'ala ka yi sa, kuma domin shi Allah kaɗai mai baka lada, shi ma Allah zai gafarta maka zunubinka. Duk wani abun da za mu yi, mu tabbatar da cewa mun yi sa domin Allah ne, mun yi sa domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Duk abun da an ce doka ne Allah baya so, hadisi bai tabbatar da sonsa ba, to ana gujinsa. Dalili, azumi wata ne mai albarka, azumi wata ne mai rahama, azumi wata ne na zikiri, azumi wata ne na karatun alkur'ani, azumi wata ne na biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, azumi wata ne wanda Allah ya yi alfarma a ciki. Babu wani shaidani, babu wani aljani, babu wani abun da zai zo ya hana ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda zai hana ka ya maka waswasi a zuciya. An riga an ɗaure sa, an jefa sa a ruwan teku, ina shi ina fita, babu. Me ya kamata mu yi? Za mu yaƙi kanmu, son rai. Za mu yaƙi me? Son rai. Idan ranka tana son abu kuma abun nan shari'a ta hana, to a wannan azumi ka yaƙe ta, ka tabbatar da ita cewa ba zai yi in barki ki je ki aikata ba. Dalili shine idan ranka baka hana ta ba, to za ta sa ka cikin abun da za ka yi nadama, da na sani kuma ba ta magani. Kar ma ka kama ko shaidani ne, kada abu a babu, ba batun wani shaidani. Wannan son ranka ne ta aikata. Domin menene? Idan ka aikata alheri, Allah zai rubuta maka ladanka. In kuma ka aikata sharri, hakan nan Allah zai rubuta maka ladanka, Allah zai rubuta maka zunubinka. In ka aikata alheri, lada za a rubuta ma. In ka aikata zunubi kuma, za a rubuta maka sayyi'at, zunubi za a rubuta ma, ba canji. To me amfanin Allah ya halicce mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu ido, ya ba mu kafa, ya ba mu hannu, ya ba mu hanyar da zuwa mu saurari tafsirai, za mu zo ƙiyamun layl, za mu zo juma'a, za mu yi duk abin da Allah ya ce mu yi. Menene riban mu idan ba mu bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Menene riba? Babu. Ya kamata muna da riba indi, riban mu guda biyu. Wannan ni'ima ne Allah ya mana na lafiya.
Wannan kuma ni'ima Allah ya mana na ya sa hankalinmu da zuciyarmu ya karkata akan biyayyansa. Duk mutumin da ya yi imani da Allah, ya yi imani da tashin alƙiyama, ya yi imani da manzanni da annabawa da duk littattafin Allah da aljanna da wuta da mala'iku, duk abin da Allah ya ce a yi imani da shi, bayan shi ka yi imani da shi, ka yi imani, kuma ka aikata alheri, ka yi biyayya, ka yi sallah, ka yi sadaka, baka cuci mutum ba, ƙarshen magananka a duniya shine kalmar la ilaha illallah. To wannan sai dai in baka mutu ba, kana barin duniya aljanna zaka shiga. Allah ka samu cikin aljanna. Allah ka samu cikin bayinka masu biyayya. Allah ka samu cikin bayinka wanda za su karanta Ƙur'ani dare da rana. Allah ka samu cikin bayinka wanda za su maka biyayya har abada. Allah ka samu cikin bayinka wanda in suna so su aikata haramun, Allah ka sanya mu a cikin bayinka wanda za ka hana su, ba za su aikata haramun nan ba. Kuma ya sanya mu cikin bayi wanda za mu aikata aikin halal. Kuma ka sa mana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin babu abun da ya kai son annabi, babu abun da ya kai salati wa annabi, babu abun da ya kai soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Son annabi ya rufe komai. Duk abun da za ka aikata, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi menene? Yana da tausayi wa al'ummansa. Ya san al'ummansa ga abin da za su aikata, shine ko da yaushe yana tausayin al'ummansa. Me dalili? Allah ya masa tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina, harisun alaikum bil mu'minina fa raufur rahim. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ka shiga aljanna da soyayyar annabi za ka shiga aljanna, ba za ka shige ta ba sai da soyayyar annabi. Ka so Allah ka ki annabi, ba kai ba shigan aljanna, ba kai ba shigan aljanna. Yawan salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wallahi zai sa ka natsuwa, zai sa ka kwanciyar hankali, zai kara maka soyayyar annabi, zai sa matsalolinka duk Allah zai biya maka bukatocinka. Ka gwada saka gani, ka yawaita salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita istighfari. Akwai abin da zai gagare ka? Babu.